Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa, babi na 14. Sai dai kash, duk jiran da alwashin da ta sha akan zana Nanan, sai ga Nimra ita kaɗai. Ta hau kwarara mata bayanin da sam ba ganewa take ba. Sanin Ahmad na iya dawowa kowane lokaci ya sa ta cewa Nimra kar ta damu, za ta san abin da ya dace ta yi. Ta ci gaba da nuna wa Nimra ai asiri Nana ta banka wa Ahmad, idan ba haka ba ina shi ina 'yar aiki. Da haka suka rabu akan za su je har gidan su Nana su musu gargaɗi kawai. Nana kuwa tunda ta koma gidan su Jamil bata nuna wa Hajiya Rabi'a komai ba. Da ta gama yanke abin da ya dace ta yi, ɗan aikace-aikacenta ta ƙarasa don Hajiya Rabi'a bata tsaya jiran ta ba ta ɗora abinci. Jasim na maƙale da ita kamar cingom. Ana idar da sallar magariba ta nufi ɗakin Hajiya Rabi'a don ta san ba za ta sake saukowa ba sai ta idar da sallar isha. A kan sallaya ta same ta tana jan carbi. Ta tsugunna a gaban Hajiya Rabi'a, sai da ta shafa addu'ar da take ta fara magana tana, "Hajiya, alfarma nake nema don Allah a wajenki, ina so na je gida na kwana, gobe da sassafe zan dawo." Murmushi Hajiya Rabi'a ta yi tana, "Banda abinki Nana, dan za ki je gida sai kin zo neman alfarma? Babu komai wallahi, idan ma kwana 2 kike so ki yi, za ki iya yi abinki. Ki san dai yanda za ki yi da Jasim." Murmushi Nana yi tana, "Idan za a bar ni sai na tafi da shi." "Babu komai, ku je kawai, don ko na hana shi rigima zai samun." Da haka Nana ta miƙe ta fice daga ɗakin, ko da ta fito a falo ta tarar da Jamil a zaune idonsa a kan ƙofar ɗakin. Gabanta sai da ya yanke ya faɗi da ta gan shi, bata ce masa komai ba ta shige ɗaki ta saka hijabinta, hannunta a cikin na Jasim da ke ta tsalle da murna suka fita daga ɗakin. Da saurinta ta yi waje da bata ga Jamil ba don ta ɗauka ɗakin Hajiya Rabi'a ya shiga. Sai dai tana fitowa ta gan shi a jikin motarsa a tsaye yana kaɗa mukulli. "Ku zo ku shiga na kai ku gidan." Nana girgiza kanta ta hau yi da sauri tana ƙoƙarin magana. Jamil ya ce, "Umarni nake baki Nana, zo ku shiga mu tafi." A babu yadda za ta yi ta sa Jasim a gaban mota ta buɗe baya ta shiga. Gabanta na dukan uku uku, sai waige take saboda tsoron da take ji. Nimra kuwa wajen 9 ta kira Hindu a waya da ta gama cin kukanta ta gode Allah. Hindu na ɗaga wayar Nimra ta fara magana tana, "Hindu, Jamil ya canja min wallahi. Akwai wacce ta ɗauke min hankalin shi. Kin san yanzu sau uku ina kiransa yana min rejecting, na kuma kira gidansu an ce baya can. Ai ƙarshen ta yau ke kaɗai zaki kwana kamar ranan. Ai na faɗa miki akwai wacce ta ɗauke masa hankali. Ni dai yanzu fita zan yi na sha iska, ki fito mu haɗu sai mu tattauna yadda za mu yi a kan lamarin nan." Nimra cikin minti 10 ta shirya ta fito don sam ba za ta kwana ita kaɗai ba. Jamil ba zai saka ta gadin gida ba. Hankalinta a tashe yake da canjin da ta gani a wajensa, tana tsoron zarginta ya tabbata akan wata ce ta ɗauke masa hankali. Hindu kuwa kaca-kaca suka ƙara yi da Ahmad, inda ta ji gidan na mata zafi. So take kawai ta fita ta sha iska. Haka ne ya sa Nimra ta kira ta ta ce ta zo su fita ɗin. A wani supermarket Nimra ta yi fakin, wajen na da kyau matuƙa don har ice cream suke ɗan zuwa sha ita da Hindu, inda suka ɗauki hakan a matsayin wani mugun wayewa. Daidai wajen da ta yi fakin idonta ya sauka a motar Jamil da ke fake a gaban nata. Ta plate number ta gane motarsa. Ta taɓo Hindu cikin faɗuwar gaba tana, "Hindu, kin ga motar Jamil." Nimra ta ƙara da cewa, "Wallahi motar Jamil ce Hindu. Mai Jamil yake yi a supermarket ɗin nan war haka? Allah ya yi za ki gane wa idonki ne, mu zauna a cikin motar nan mu ga fitowarsu." Hindu ta ce tana jin wani farin ciki na ratsa ta, baƙin cikin da ta fito da shi daga gida na ɗan raguwa. Za ta so zargin da suke wa Jamil ɗin ya tabbata.
Za ta so a ce yadda take kwasar baƙin ciki a ce ita ma Nimra na kwasa. Za ta so ta ga Jamil ya fito da wata daga cikin supermarket ɗin nan. Nimra kuwa faɗar tashin hankalin da take ciki ɓata baki ne, sam ta kasa ji a jikinta Jamil zai iya kula wata. Jamil ɗin da ta sani idan har ba asiri shi ma aka masa ba, ba yadda zai tsaya kula wata. Bata manta irin alƙawarin da ya mata akan ba zai taɓa kula wata mace balle ya mata kishiya ba. Kanta ta hau girgizawa tana, "Hindu, Jamilu ba zai taɓa min haka ba, ni na sani ƙila abu ya zo siya supermarket ɗin nan." Murmushi Hindu ta saki tana, "Tab, kina wasa da maza, to mu shiga ciki mana mu gane wa idon namu idan shi kaɗai ne ma ko da wata ya zo ɗin." Ta ya za mu shiga ciki ya ɗauka ina gida? Ta ya zan bari ya ganni a supermarket ɗin nan a irin wannan lokacin? Ai jawo wa kaina zan yi faɗa. Don kin san halin Jamilu kuwa? Ni nake so na kama shi da laifin, ƙarshenta abin juyewa zai yi ya dawo kaina. Bari dai mu tsaya daga nan ɗin ya fito, na ma san wani abu ya zo siya Hindu, ba da budurwa ya zo wajen nan ba. Jamil fa ba zai iya taɓa kallon wata ba, mayena ne. Fitowar Jamil da Jasim riƙe a hannunsa sai wani da ke tura keken kayan da ya siyo ya sa Nimra sakin ajiyar zuciya tana, "Na faɗa miki Jamil ɗina ba zai taɓa iya cin amanata ba, kin ga siyayya ya zo da Jasim." Nimra ta ce tana washe baki, wajen da ta yi fakin da akwai duhu, ta san ba lallai ya gane motarta ba. Hindu kuwa baƙin ciki ya hana ta magana don sam ba haka ta so ba. Suna zaune aka gama sawa Jamil kayansa a boot, kaya ya siya da yawa, kama daga kayan abinci da abubuwan amfanin gida. Hindu a zaune take ji take da ma Ahmad ne yake ɗaukar nauyinsu haka, da ita ce a matsayin Nimra ba ta jin tana da wani damuwa a rayuwarta. Ɗawainiyar da ya kamata a ce Ahmad na yi ita ke yi. Ba ta san miji ya siya abu yau ya kai gida ba, ba ta san kyautatawar miji ba, ba ta san soyayyar miji ba, duk ita ce ma take wa Ahmad komai, a hakan ma wulaƙanci ne yake biyo baya. A kanta dai Nimra a cikin aljanna take, tunda komai Jamil ne yake yi, banda son da yake gwada mata da sai da ya kai ta ga siyan wani sim ɗin ta sa ƙaramar wayarta da take bari a gida ta cika wayar ta da kalaman soyayya. Idan Nimra ta nuna mata irin text ɗin da Jamil ya turo mata, ita ma sai ta nuna mata wanda ta yi. A ciki ma rabin na ban haƙuri da rarrashi ne. Inda ita Nimra kan ji da ma ita ce Jamil ke lallaɓawa haka wajen ba ta haƙuri da rarrashi da ta ji daɗi. Don duk faɗan da za ta yi da Jamil bai san ba da haƙuri ba sam, sai dai ita ta ba shi haƙurin. Inda ita kuwa ta samu nuna wa Nimra ban haƙurin ƙaryar da take wa kanta da kanta ya sa Nimra tunanin ta isa da Ahmad ne, ita sarauniya ce a gidan mijinta. Da biyu take jin baƙin cikin neman da Ahmad yake wa 'yar aikin da take bala'in son ta sani, don a duk nema-neman 'yan matansa bai taɓa ce mata zai auri wata ba, tunda har ya furta ta san da gaske yake, ba wanda zai kai ta shan kunya idan har Ahmad ya yi auren. Don Nimra za ta iya ganewa ƙarya duk take tunda har Ahmad ɗin ya ƙara aure, isa ne ba ta yi da gidansa ba. Sam ba ta ji mai ma Nimra ke cewa ba saboda zurfin da ta yi cikin tunani. Sai da ta taɓo ta tana, "Hindu, ina ga fa gida Jamil zai je, kar ya je bai same ni ba, bari na sauke ki na wuce. Idan ma ya riga ni sai na masa ƙarya akan gidansu na je duba shi, shi baya nan." Wani irin dogon tsaki Hindu ta ja tana cewa, "Ke fa sai kin cire jin tsoron Jamil ɗin nan za ki samu yadda kike so. Wannan tsoron da kike da gudun faɗansa wallahi shi zai jawo miki raini a wajensa. Kin san tun jiya Ahmad yake bani haƙuri ko kallo bai ishe ni ba, wai a hakan ma fa dan an masa asiri ne, ina ga an karya asirin." Murmushi Nimra ta sa tana, "Ba za ki gane ba Hindu, Ahmad ya fi Jamil sauƙin kai. Wallahi idan Jamil ya birkice min ba na gane kansa, yanzun nan sai ya tattara ni ya watsar fa." Hmm.
Mu je ki sauke ni na ɗauki napep ya maida ni gida. Ni dai ki min ƙoƙarin gidan su wannan 'yar aikin don ina ga iyayenta zan je na yi wa rashin mutunci kawai. Suna tafe suna hira Hindu na ɗan zuga ta har ta sauke ta da alƙawarin gobe za ta wuni a gidan su Jamil ɗin don ta gano wace ce ma Nana da gidansu. Nimra da gudunta ta ƙarasa gidan don duk ta ɗauka gida Jamil ya koma shopping ya je musu. Jamil kuwa tun da suka ɗauki titi ba wanda ya yi magana a cikin shi da Nana, don ta haɗe kanta da kujerar baya. Jikinta rawa yake saboda tsoron ma hawa motarsa da ta yi. Sam bata san mai yasa Jamil ke son jefa ta a cikin tashin hankali ba. Jasim na daga baya yana ta 'yan surutansa. Sam bata ɗago ba sai da ta ji tsayuwar motarsa don tana hawa ya tambaye ta sunan unguwarsu ta faɗa masa da kwatancen don gidan nasu ba wani wahalar ganewa ne da shi ba. Ta ɗauko isowar suka yi, sai dai ko da ta ɗago sai ta gansu a wani katafaren supermarket da take ɗan zuwa yi wa Hajiya da ta bar yi wa aiki siyayya. Mai da kanta ta yi ƙasa ta ji muryar Jamil ɗin na "Zo mu shiga ciki ki ɗan ɗaukar wa ummanku wani abu." Nana girgiza kanta ta yi tana "Ka bar shi don Allah yallaɓai, ba abin da muke buƙata, mun gode." Duk yadda ya so Nana ta fito daga motar ta ƙi. Haka ya riƙe hannun Jasim suka shiga suka bar Nana a cikin mota. Ya riga da ya san su Nana mabuƙata ne, yana kuma so ya je ya ga gidansu don ya lura idan ya biye wa Nana ba za ta taɓa amsa tayin soyayyarsa ba, gwara kawai shi ma ya bi ta hannun mahaifiyarta. Kayan abinci ya siya da ɗan abin da ba a rasa ba, sai shopping da ya yi wa Jasim na kayan kwaɗayi. Suka fito daga supermarket ɗin suka ɗauki hanyar gidan su Nanan. Sai da suka isa unguwar su Nanan kafin ta ɗago da kwatancen da ta masa ya ƙarasa ƙofar gidan nasu. Kunyar da Nana ke da shi ya ƙara sa mishi ƙaunarta. Yadda Jasim ke ji da ita da maƙale mata baya jin yana maƙale wa Nimra haka. Hannunta cikin na Jasim ta shiga gidan tana bari ta gaya wa Inna akan zai shigo, don a ce mata yayi zai gaisa da Inna. Tana shiga ciki ya fito almajirin da ke can gefe da gidansu suna ɗan wasansu. Suna zuwa ya buɗe boot ɗin motarsa suka hau shiga da kayan abincin. Sai da ya tabbatar sun gama shiga da duka kayan abincin kafin ya musu alheri suka tafi. Yana tsaye a jikin mota Nana ta fito tana "Yallaɓai, wannan kayan sun yi yawa, da baka wahalar da kanka ba haka." An gode, an gode yallaɓai, Allah ya saka da alheri ya biya maka buƙatunka na alheri. Nana ki daina kirana da yallaɓai, sunana Jamil. Idan ba za ki ce Jamil ba ki kira ni da Abu Jasim. Ki yi wa umman taku magana zan shigo na gaishe ta. Yanzu za ta fito yallaɓai, na sanar mata zuwanka. A'a, ni ya kamata na shiga na gaishe ta. Nana na ƙoƙarin magana sai ga Inna ta fito cikin dogon hijabinta. Idan ta ce ba ta ji daɗin kayan abincin da aka shigo da su ba ta yi ƙarya. Kullum siyan abinci take kafin su sarrafa. Jamil ya ɗauke mata wani babban nauyi da ba zai gane ba sai dai ta masa addu'a. Nana dai ta ce masu gidan da take wa aiki ne ta kuma gane mutanen kirki ne suna da karamci ƙwarai. Jamil har ƙasa ya zube kamar yadda ya ga Inna ma ta zube a ƙasa. Nana kuwa tuni ta koma ciki. Jamil kuwa cikin girmamawa ya gaida Inna da ta fara shararo masa godiya da addu'a. Sai da ya haɗa ta da Allah da Annabi kafin ta bar masa godiya. Har Inna ta miƙe za ta koma ciki sai ya tsayar da ita don wannan shi ne kaɗai damar da yake da shi. Inda ya sanar wa Inna abin da ke tafe da shi na ƙaunar Nana da kuma son aurenta da yake so ya yi ko yanzu ba dai zuwa su fahimci juna. Yana so dai Inna ta san yana ƙaunar Nanan da aure. Inna sai ta girgiza da maganar Jamil ɗin tana.
Saurayi ka rufa mana asiri, ai ka fi ƙarfin auren Nana. Murmushi Jamil ya yi ya ce shi bai fi ƙarfin Nana ba, ita ɗin dai yake so ba kuma wasa ya kawo shi ba, shi ya sa.